Kaga ba ni nake shiga ba, amma Jikina rawa yake.
Sun saba na cewa.
Ni
Allah ma yin.
Sai in riƙa dadiman matan tunda an hana su.
Gaskiya ne.
Ni in dadime su in watsa su a cikin Hilux.
Mai wushirya ya kusa faɗowa daga dutsen Saudiyya. Babiyana ta nemi Hisba ta ba ta damar dadumar karuwai. Babiyana ta nemi Hisba ta ba da damar dadumar karuwai. Babiyana dai ta goyi baya 100% na aikin da Hisba ke yi a garin jihar Kano, domin ta kira wannan aiki da aikin Allah. Babiyana ta nuna goyon baya da kuma jin daɗinta kan a ba ta damar ta dinga dadumar karuwai tunda su sun ƙi jin magana. Inda ta bayyana hakan a lokacin da Hisba ta yi doka kan cewa samari za su daina kama mata, sai dai mata su kama mata. Babiyana dai ta yi kira ga hukumar Hisba da ta dinga ba ta dama, domin kuwa irin wannan aiki da ita ya dace ba da wani ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Sai in riƙa dadiman matan tunda an hana su.
Gaskiya ne.
Ni in dadime su in watsa su a cikin Hilux. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dalilin zuwa na kenan.
To, mai girma kwamandan Hisba, wannan sako ne gare ka.
To in tafi ƙarfi na akwai shokin.
Yar uwa tana magana akan cewa idan har za a ɗauke ta.
Ga
Ga Muslim Bestie nan an baki shi, amma Abba ya fi ƙarfin ki gaskiya. Sai dai Muslim Bestie, wallahi shi ne daidai ke. Shi ne daidai ke.
Baby, a Hizba muke fa.
Zan haɗa ki da Daura da zancen Abban nan ba.
Me za ku iya cewa?
Ina auta take? Auta!
Ce gaskiya na ji daɗin wannan kira da 'yan
Tambayo ka ga ta filta ta yi ma kyau.
Da magana aka ce za a bada aure. Sai abin da nake so, idan an bada jarin da nawa da Bala, a haɗo mun duka, saboda shi Bala da waƙa ake nema.
Labari da ɗumi-ɗuminsa shine an ga wani faifan bidiyo na yawo a shafukan TikTok inda aka ga Idris Mai Wushirya ya ƙanƙame jikin dutse, inda ya kusa faɗowa daga kan wani ƙaton dutse, wanda wannan dutse idan ka hau shi za ka dinga hango gajimare a ƙasanka. Mai Wushirya dai ya tsorita sosai bayan da ya hau wannan dutse, inda ya bayyana wannan dutse a matsayin inda a Najeriya ne nan ne mafakar 'yan ta'adda, 'yan kidnapping masu ƙwamushen mutane. Inda cikin barkwanci Mai Wushirya ya ce da a Najeriya ne akwai irin waɗannan duwatsun, da duk wanda ya kuskura ya zo sai dai a dinga magana miliyan 3 ko miliyan 4, wato an ƙwamushe mutum kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idon ku yadda Mai Wushirya ya sha da ƙyar. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Neman wa kai. Ga su nan?
Yanzu tsakanin da Allah, a Najeriya ne mutum ya isa ya fito nan ya ce wai ya taho yawon shaƙatawa? Na rantse da girman Allah, kafin ka sako sai ga ana cewa miliyan 3, an rage muku 500,000 a ciki, miliyan 2 da 500,000. Ni kuwa da ban tanada ba, ban ba wani ajiya ba. A zo ana wannan ciniki, na san sai dai su bani faskara wannan dutsen. Kuma nan da kuke gani ma, nan gaba an ce za a zo a gasa rago, a shiga dafa gahawa, a yi me. Nan da kuka gani ga Laraba nan, zama za mu sha mu kwashi ganima. Nan ka zo ni ba ya ake na riƙa ganyo baya. Asibitin kashi mu ba kamar Saudiya ba ne za a kai ka asibiti a ce free. Wallahi a nan sai dai ka ji ana, a can Najeriya sai dai ka ji ana orthopedic babu gado. Ƙafata ta riɓe kafin a ɗora ni ma har ma in koma inda na fito. Allah ka mana maganin wannan ƙasa. Allah ka shirya Najeriya da mutanen cikinta. Wallahi yanzu za a zo a dafa gahawa a ci. Ya ma suna abin? Ya sunan rago da Larabci? Jaja. Kaga? Danduminka da gata kaka ja min bala'i. Ka kalla, kalli gajimare da ya sauko saman dutsen nan. Da Allah kai mu je zuwa. Kalli, kalli gajimare ya fito yayi burjit a hanya. Mun fito shaƙatawa ga gajimare, da Allah ka nuna musu gajimare, gashi nan ya fito. Juwa suka can gurin. Kawo, askani, askoni, askoni. Mun fito yawon shaƙatawa. Me ba za mu.
قل له اتبعني زي ما
Ka bi shi duk abin da ya kai.
Duk abin da Shi ai zai iya yi.
Duk abin da kai yayi.
Gwamnatin garin ku za ta iya ɗaukar nauyin ka, ni kuma wace za ta ɗau nauyi na?
الحكومة السعودية تاخذ انت رعاية عادي، بس هو مين رعايته؟
ما تموت ما تموت ما تموت.
Eh, dama ka ba
ما كده كده حتى عنده رعاية صحية مجانية.
تعال قل له سوي زيي، شوف سوي زيي.
Duk abin da ya kai.
Zai iya biyan diya ta?
Zai iya biya Allah.
Ai a gaban ku aka yi, ga bidiyo. Kai, wallahi wannan ko diyar zai biya ba za ni ba, amma ku ci wallahi ba za ni ba, la ana ma ya ga ba za ni ba, ba ya yi ni wallahi ba za ni ba. A wata hanyar ni wallahi za ka ja ba mun bala'i ba na in ji.
Hello?
Wallahi ba inda za ni. Ku ba ni da jaja na ci ba. Ka fito. Ta'al. Ne, ayya. No. Ba zan zo ba. Wallahi kai, kaka yana dariya. Kai, ya bari, wallahi ya bari ya fito. Ka ce masa da Larabci ya fito. Kai, wata hayya. La Najeriya. Najeriya gida komawa. Ni ba ya aike ni. La la la. Kaga ba haka yake yi a bayan can.
Sun saba.
ارجع مكانك وطالع. ايه هدي يا ولد، انتبه.
Ya tsaya yake wannan abin da
وقف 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 وقف.
Wallahi ya
طالع فيني يا نواف، وقف بصورك يا حمار.
Kaga ba ni nake shiga ba amma Jikina rawa yake.
Sun saba na ce.
Wallahi. Ni
والله ما ينزل والله.
Baka ji daidai ba. Ni baka ji daidai ba. Baba Buhari ya sauka, Tinubu ne akai, ba karɓo ni zai ba. Wallahi ba za ni ba. Ni ba da haka na zo ba. Kada da haka na zo da baka gani ba. Eh? Ya masa yanzu da wuce akwai goron dutse. Eh, ina je na goron na ta goron dutse.
ايوه معاه فوبيا.
Zo nan a mun hoto.
Eh, A mun hoto a ina?
Sauka da Allah.
Ai billahi na rantsa da Allah ko da hoton tafiya aljanna ne na nema ta wani hadisi.
Nan fa motsi suke
Eh, jab da ba za a tafi nan, wallahi ba za ni ba. Wannan kashin ba. Dan Allah ku zo mu tafi, inda babu birrikan nan a nan, ni ba abin dalilin da zai sa in zo. Mun zo kallon monkey ne, babu shi.
Ayya, wallahi billahi na tsani karuwar nan, shegiya 'yar wahala. Na farko ka jibe ni. Ka san dai babu wahala a jikina. Na biyu, ina ga dai karuwar ita ce uwar da ta kawo ka duniya. Da ni tun da nake ban taɓa sana'ar karuwanci ba, alhamdulillahi. Waɗanda ma suke yi, Allah ya shirye su su daina. Kuma abin da ya sa ka ji kana jin haushi na, na fi ka ne shi ya sa. Don Allah dan Annabi ka dage ka kama sana'a. Idan kuma baka da sana'a yi, ni ina neman yaron shago. Yanzu haka kaya sun fara sauka. Idan kana so ka zo in baka aiki. Ka gane, in kana samun kuɗaɗen ka haka kurum ba za ka ringa jin haushin mutane ba. Wallahi tallahi. Ka zo in baka yaron shago, ko kuma na kawo kayayyaki ina neman masu sari dozin ɗaya, dozin biyu, dozin uku. Don Allah ka zo. Ni zan baka farashin sari, sai ka sassai da su ka samu 1000 ɗaya kana ɗora. In ka sai da guda 100 ka samu 100,000. Bara in hasko maka ga nau'ikan kayan da muke da su. Ka gani? Duka nan kuɗi ne. Kuɗi, kayan kuɗi, kayan kuɗi. Ka gani, ka gani, ka gani. To don Allah, ina abayoyi ne, wa'annan riga da wando ne, duka dai wasu mun kai su shago. Kayan miliyoyin kuɗi ne. Ita hasada haka kurin za ta sa ka riƙa jin haushin macen babu abin da ya maka.
Idan har baka da aikin yi ne yake sa kake jin haushin mutane, saboda ita uwarka karuwa ita ta kaka duniya, isa ta yi sana'ar karuwanci ta gama. Abin da ya sa na yanzu ba kwastoma, mutane ba sa kula ta kake jin haushi. To mu matan TikTok, wallahi ni na gaya maka ba karuwai ba ne. Saboda na gan mu jiya mun hallara kaf a ma'aikatar Hizba da karuwai, kai ma ka san da an kama su. Kuma kawo yanzu duk su maman da Hizba take kawo bata taba kamo yar TikTok guda ɗaya ba. So dan mutum ya zo yana yin abinsa a TikTok ba shi yake justifying maka ka ce wa mutum wai dan iska ko wani abu ba. Idan kuma ka sake zagi na, wallahi idan duk Najeriya gatanka ne, wallahi sai na kama ka. Mara kunya, mara tarbiya, ɗan iska. Saboda kai karuwa ce ta haife ka, ɗauka kake kowace mace karuwa ce. To duk mace is precious, duk mace mai mutunci ce, sai dai wadda ta zubar da kanta. Yawwa, ka kiyaye ni, ni ba sa'ar ka bace, ka kalle ni sosai. Wallahi ko uwarka ni ba sa'ar ta bace, na fi ƙarfin.